Ya ja, amma za ka mu haƙuri. Nan ba kawai mula'ana ba, wallahi duk wanda ya ci mutuncin manzon Allah, duk wanda ya rataya wa annabi kalmar ƙazanta, shi ba sai ya yi mula'anar ba, ya la'anci kansa. Duk wanda ya annabi ba, wato ko kabewa yake sha, kai kuma ka zagi kabewar bayan ka san yana son shan kabewa, wallahi ka shiga halaka. Kuma wannan yana iya kai ka riddanka, ba za a karɓi tubanka ba, kuma a kashe ka. Ko zazzaɓi yayi, ka zo kana mai da maganar cikin annashuwa, to wallahi ka halaka. Ba maganan ka ɗauki auratayyansa kana zagi ko neman aurensa kana cimar mutunci da wannan ba. Jama'a, ina muka tafi ne? Kun san abin da ya same mu kuwa? Shekarun baya za a sa wani wanda baya sallah a Kano sai ya zagi manzan Allah, sai al'umma ta yi kururuwa, "Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi ba za mu yadda ba." Yi ta ƙone ƙone, a je a kashe mutum. Ana yi, an yi, an yi ko ba yi ba? Ko amsa in ba yi ba. An yi ko ba yi ba? Ai ina jin ba haɗa shekara 10 ma an yi da wata mata a Kano ko irin wannan. Har wanda ya kashe ta da aka kama shi ya ce shi ko guduwa ba zai ba, ya ba da ransa in so a kashe shi. An yi ko ba yi ba? Da aka lura haka ne sai aka ce, wal bari a kamo mu a jijiyar wuya. Wani ne da shigan limamai da shigan malamai, yana da mimbari a cikin gari, da sunan malami ne shi ne ana jinsa, zai wa annabi zagi da wanda kafiran farko da na ƙarshe ba su taɓa mafarkin yi masa ba. Yayi kuma yara su yi kabbara su ce ka ji gaskiya, kuma yayan musulmi. Sai a bar ku yanzu shikenan. Saboda ita wannan mata da aka kashe, na tabbata ba ta faɗi 1 bisa miliyan na abin da wannan mutum ya gaya wa manzon Allah. Ban ji abin da ta faɗan ba, amma wallahi bai kai 1 bisa 100 ba na wanda ya faɗa. Na tabbata ko abin da aka yi a Faransa bai kai abin da 1 bisa 100 na wanda wani mutumin ne yake faɗi ba. Da haka ya kamata al'umma, mu muna faɗi ne, ba wai muna ingiza jama'a ba. A fahimci inda aka ɗibi yaranmu za a kai su, a fahimci inda aka ɗibi ƙannenmu za a kai su. Ba ka buƙata sai mutum an ce babanka ya haife shi ya zama ƙaninka. Ba ka buƙata sai in matarka ta haifa maka shi ya zama ɗanka. Wannan yana ci abin da ya cuci al'ummar mu kenan. Sai mun zama muna kishin waɗannan 'ya'yan matasa da ake kwashewa a matsayin 'ya'yan cikinmu ne, in sauran 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, uwa ɗaya uba ɗaya, in sauran ƙannenmu ne. Wannan ne kawai al'umma ta zama taral muslimun, al-muslimuna fi tawadduhim wa ta'atufihim wa tarahumihim kal jasadil wahid ko idza ishtaka udhun tada'a sa'irul a'dha'i bis-sahari wal humma. Musulmai cikin son juna da jin kan juna da tausayin juna, kaman jiki ɗaya suke, da gaba ɗaya ba ta da lafiya, duk sauran jikin ma zazzaɓi zai ta, ba zai bacci ba. Yaushe ciwo zai kama mu a Kano mu ce wa munan bai shafe mu ba? Wallahi shafi dukkan musulmi. Da haka da Allah hukumomi su yi abin da ya kamata, su hana wannan zage-zage, su hana jin wannan kasassuna, su hana duk wanda zai ci mutuncin manzon Allah. Don wallahi ko dodo waɗansu maguzawan Kano suke bautawa, musulunci ya hana a zagi dodon. To ya za a fuskanci shugaban halitta da wannan? Wai me aka mai da mu ne? Akwai abin da kira core value. Abin da kira core value shine abin da mutane suka gwammaci gara su rasa ransu wajen kare abin. To wallahi annabi na ƙwaloli a wurin. Da haka da Allah hukumomi su tausaya wa al'umma, su kiyaye ta daga jin baƙaƙen maganganun da ake faɗi kan annabi Muhammad da kowane dalili ne kuwa. Wani bai da hujja, yana da dama ya canja addini, yana da dama ta shi ba, yana da dama ya komai, ya dawo annabta ma.
Amma banda taɓa mutuncin manzon Allah. Ya ‘yancinsa ne na ɗan Najeriya, amma ya taɓa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma duk da sunan bincike na ilimi. Kuna ji fa ‘yan uwa, mai magana a wurin yana cewa wallahi akwai wata yarinya a Kano da aka kunna kaset ɗin ta ji faɗuwa ta suma. Ina jin duk kun ji ai, faɗuwa ta suma. Don ba ta tsammani ba liman bace ita ba, ba malama bace, yarinya ne kawai a gari, amma ba ta tsammanin wani zai iya cin ƙwaya ya gaya wa Annabi wannan baƙar magana. Don ko ni da kai aka gaya mana an ci mana mutunci, ƙazantar ta isa. Annabi ba a ciniki a kansa, ba a musawama kan manzon Allah. Dan ba abin aunawa, ba ta ce to ga kaza kai haƙuri da kaza, ba a yi. Da Allah ya kiyaye wa al'umma abin da ya fi mata tsada. Mu a matsayin mu na al'umma musulmi ba mu da kamar Annabi Muhammadu. Ya fi komi tsada. Hukumomi za su kiyaye mana ne don Allah su kiyaye mana abin da ya fi mana tsada, ya fi rayuwarmu da mutuncinmu da komi tsada. A hana wannan zage-zage. Allah ya kiyaye. To wannan fa baqiya kabirun wala sagirun. Wa misluhu, yana da cikin wannan qauluhu, faɗin sa, faɗin Alqur'ani, faɗin Allah kenan. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu walan da nu'ara walan taf'alu. Cewa in kuna shakkan abin da muka saukar wa bawanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani, ko ku kirkiro ko da sura ɗaya mana, shine tahaddin ƙarshe. In kun gaza, dama tabbas za ku gaza, walan taf'alu, to fattaqun nar. In kun gaza, dama tabbas dole ku gaza, to ku ji tsoron wuta kuwa. Fattaqun nar lati uiddat lil kafirin, ku ji tsoron wuta. Fa akbarahum annahum la yaf'aluna, sai ba su labari har abada ba za su yi wannan ba, kama kana, kama yadda ya wanzu haka. Wa hadhihi al-ayatu, wannan aya, adkhalu fi babil ikhbari anil ghaib, wala ta fi shiga a babin labarin da abin da zai faru a gaba akan ma ce kira ta tahaddi misali. Walakin fiha, ta da aka a cikin ta akwai min at-ta'jizi, gagararwa, wato gajiyarwa, gajiyar da su kafiran cewa ba za su iya ba, ma fil lati qablaha, kama abin da yake cikin wacce ta gabace ta. Za mu tsaya nan insha Allah. Sallallahu alaihi salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.